بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب ما لا يستحيا من الحق للتفقه في الدين.
Ba na caji, a taimaka mana caji da Allah. Babu.
حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: جاءت أم سليم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحي من الحق، فهل على المرأة غسل إذا احتلمت؟
Duba in ka je ka samu.
فقال: نعم، إذا رأت الماء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Yau ma Allah Ubangiji da rahamarsa ya ba mu ikon zama na majalisi mai albarka kamar da aka saba a nan masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya Kano a dararen Litinin. Yau muna Lahadi 19 ga watan Rabiul Awwal 1438 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 18 ga watan 12 2016 miladiya. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yana ta magana akan al'adab, inda littafin adab ake yi, yana magana akan ladabin kunya, yadda kunya ya kamata ta kasance ko me matsayinta a musulunci. To mun karanta babin da ya gabata akan matsayin kunya a musulunci. Tana daga cikin abubuwan da suke na imani, kamar da ga wani mutum yana yi wa ɗan uwansa wa'azi ko yana masa faɗa akan yana jin kunya, ya ce ka ƙyale shi, kunyarsa alkhairi ce, domin kunya tana daga cikin imani. To an yi bayanin mai kunya da makamancin wannan. Yau babin yana magana akan ma la yustahaya min alhaqqi litafaqquhi fi din. Bai dace ba wani wajen, bai dace ba a dinga jin kunyar gaskiya in dai ana neman ilimin addini ne ko makamancin wannan. Babu ma la yustahya min alhaq, abin da ba a jin kunya faɗansa na gaskiya, litafaqquhi fi dini, dan neman fahimta na addini. Ya ga hadisin Ummu Salama, Allah ƙara da a gare ta, cewa ja'at Ummu Sulaimin radiyallahu anha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama faqalat. Ummu Sulaimin ita ce Rumaisa, mahaifiyar Anas radiyallahu anhu. Sai ta ce, ya Rasulallah, inna Allah la yastahi min alhaq. Haƙiƙa Allah baya barin gaskiya, baya jin nauyin faɗan gaskiya, baya jin kunyar faɗin gaskiya. Allah yana jin kunya ana wasu abubuwa. Na Allah hayyun karimun. Allah yana jin kunya, yana da karamci. Bawansa mumin ya ɗaga hannayensa ya roƙe shi ya dawo da shi zero. Haka hadisi ya ce. Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi kuma ya dawo da hannunsa zero, ba komai a ciki. In dai ka roƙa sai an baka wani abu, ko wanda ka roƙa ko wanda ya fi shi alkhairi a gare ka. To Allah yana jin kunyar abubuwa wanda suke akwai nauyi. Allah yana jin kunyar cire ran bawansa mumini wanda yake kin mutuwa, shi kuma Allah yana ganin cewa ya kamata ya zo ya haɗu da shi. Allah ce yana jin nauyin, yana jin kunyar bawansa ya cire ransa, amma labudda sai abin yayi sai a yi shi lokacin sa yayi. To shine, amma idan ana zancen faɗan gaskiya, Ana zancen ba da haƙƙi, ana zancen abin da ya kamata ya dace, to nan Allah Ubangiji baya ainihin jin kunyar faɗin gaskiya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah ba zai ji nauyi ya buga misali ba, ko mun ganganta abin za a faɗi misalin nasa. Su suna ganin cewa wannan dan mitsin abu yaushe Allah zai zauna yana magana akan sauro misali, to ko sauro ne ko bai kai sauro ba kankanta, Allah Ubangiji zai buga misali da shi in dai akwai abin da yake so ya cimma na wato ainihin gaskiya da isar da sakonsa. To shine Ummu Sulaimin ita ma ta kanta shimfiɗa, ta nemi hanzari dan za ta faɗi magana ce ta kunya a ganinta. To amma tun da dai Allah Ubangiji ma ya hana jin kunya akan gaskiya, shi baya jin kunya akan gaskiya, to ya kamata ita ma ta faɗa, ko mun nauyin maganar za ta faɗe ta. Wannan nau'i ne na ladabi in za ka yi wani abu da yake zai kawo watakila shakka ko tsoro ko wani fahimta ba wai za a yi maka fahimtar da ba daidai ba, sai ka gyara magana ka kafin ka faɗe ta. Ita haka ta yi, ya Rasulallah, haƙiƙa Allah baya jin kunyar faɗin gaskiya, to ni ma zan faɗi ta maganar ta kunya ce, amma ba zan ji kunyar faɗanta ba tunda gaskiya ne. Fa hal alal mar'ati ghuslun idha ihtalamat? Idan mace ta yi mafarki tana saduwa, ana saduwa da ita, za ta yi wanka? Tabbas a cewa mace ta kai har tana mafarkin saduwa wani abu ne ba mai yawa ba a cikin mata, kuma mata yi ba za ta faɗa ba, saboda mace tana da jin nauyin wannan abun, tana da jan aji, tana ganin cewa ita gazawa ce ta nuna buƙatar ta a wannan ɓangaren. To in ko aka yi ana mafarki, to lallai abin ya kai inda ya kai. To Musulmin ta iya dakewa ta faɗi wannan tambayar, tabbas abu ne mai nauyi a wajen mata. To idan ta yi mafarkin za ta yi wanka ko babu wanka a kanta? Shine tambayar. Faƙala na'am idza ra'atil ma, ma'ana alaiha al-ghusl, za ta yi wanka in dai ta ga ruwa. Ko namiji ne in yi mafarki, ai ba za a ce masa kurin ka je kai wanka ba, sai idan ya tashi ya ga alamar mafarkin, shine ya ga mani ya fito daga jikinsa, to lokacin ne ya waje ba a kansa ya wanka. To ita ma mace haka ne, manzo sallallahu ya gaya mata, la'alla saboda shi ruwan da yake fita daga jikin mata ba waje yake fitowa ba lokuta da dama, shi yasa take ganin abin bambaro take tambaya. A wata ruwayar da mata a wajen, wata ruwaya an ce Ummu Salama, wata ruwaya an ce Aisha, Allah karar da gare su baki ɗaya. Ɗaya su ta rufe idanta ta kauce, tana cewa fadahtin nisa, fadahtin nisa, kin kunyata mata, kin kunyata mata. Shi zaki dinga magana irin wannan abun, cewa mata suna mafarki, yaushe mata suke mafarki? To ala kulli halin yana cewa dai ba kowace mace take da wannan yanayin ba. To amma dai shi hukuncin shari'a yana zuwa ko da mutum ɗaya ne a duniya yake abu, dole shari'a za ta bashi hanyar fita, za ta bashi mai hukuncinsa. Shi yasa Allah Ubangiji ya sanya ita ce sababin sanin wannan hukuncin, kada ma wata mace ta tunanin cewa ita in ta mafarki hukunci ta daban. Na'am, hukuncin ta ɗaya ne da namiji in har ta ga ruwan, yana namiji idza ra'atil ma, in ta ga ruwan ya fito. Inda a shakur in ta gani a mafarki cewa ta yi samu jin daɗi har ta jikinta ya saki shine kadai, to shi ma namiji za ce in namiji shi ma ya mafarki ko da bai ga ruwa ba amma ya samu cewa ya kai inda ya kamata a kai, to shi kenan wanka ya kama shi. Haka hukuncin ba haka ba ne ba. Annabi ya fassara idza ra'atil ma, in ta ga ruwan to shikenan wanka ya kama ta. To mahallu shahid a nan wajen wannan shimfiɗar da ta yi cewa Allah Ubangiji baya jin kunyar a faɗi gaskiya, ba kuma ya bari, bai kuma yi izini ba a bar gaskiya saboda kunya. Saboda haka ta yi tambayar ta kenan idan ana maganar fiƙihu, idan ana maganar fahimta, idan ana maganar gyaran addini, to babu zancen kunya. Kunya a nan wajen ɗaya ce, shine a zaɓi lafazi mai ɗan taushi-taushi, kada a zaɓi lafazi mai gauni, kada ka zaɓi kalmar da kowa zai kalle ka, ko ce in ka faɗa dama an san abu ne na alkunya, za a sunkuyar da kai.
Amma an gaba wata mummuna ko wata mai kauri, wata mai zafi, kowa zai kalle ka ca, saboda kayi wani abun da yake wato ainihin ba mai kyau ba. To wannan shine kunyar da za a iya yi. Shi yasa malaman tarbiyya a wannan zamanin suke da aiki jajawur, saboda wannan media din, social din da ba social din ba, duka kafofin yaɗa labarai na duniya sun riga sun kai bango, sun kure a daka wajen bayyana irin waɗannan abubuwan na tsiraici, na alaƙar jinsi namiji da mace, ko namiji da namiji, ko mace da mace. Abin ya yi yawa. Yara ƙanana, abin da yaro ɗan shekara 18 bai sani ba, yanzu yaro ɗan shekara 8 ya sani. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka aiki ya kama malamai, ya kama masu tarbiyya ta ko'ina, su san yadda za su tare wannan masifa take fuskantar al'umma. Dole ne in baka faɗa ba, baka yi tarbiyya ba, baka yi training ɗin naka ba, titi zai masa training, media ɗin, social media za ta zama training irin yadda take so. Amma idan ka yi abin da ake cewa kan dagarki, ka ba shi wuƙar gindi, to alhamdulillah. Irin misali daurorin nan da ake yi, workshop workshop da ake yi na 'yan matan da za su shiga ɗakin aure, ba wannan ba za a gaya musu ba lokacin kamata a ce sun fara sani ba, amma abin da ake a lokacin akwai mafahim khati'a, akwai fahimtoci na banza, na bogi, na sharri, na yahudanci da aka cika a cikin kwakwalen yara, suna ta karantawa a wannan abu hannun waya, sun ta gani a satellite, sun ta gani a gurare daban-daban. To saboda haka in ka bar su a haka suka shiga gidan miji, ba mamaki a je a kwaba, a je a wani abun ainihin wanda yake zai zama to ɓanna, zai zo ya ɓata auren, ya ɓungule shi ko makamancin wannan. To dole ne ka tarere su, ka ɗan nuna musu abin za ka iya nuna musu, da kuma dukkanin matakan yara ma kowa da irin abin da yake da shi. Da idan ana nawaqidul wudu muna firamare, ba wanda ya san me ake faɗi, ba wanda ya san me ake faɗi. La su malaman suke gaya mana su mana bayani, wala mu muke tambaya ko muke tunanin ma menene. Galibi mutane ba sa sanin wannan abu, irin mujibatul ghusli, aljanabatu, waye waye waye, duk ba sani ba. Kana jin ta dai haka sama sama. In muka ji ma zai fara magana ma sai ka taka da gudu ko ka rufe ido, kana ganin sabo ne. To wataƙila lokacin wannan abin in an yi shi a lokacin ya riga ya wuce. Dole ne yanzu yaro tun a firamare ɗin da ake koya masa a gaya masa da surar da zai gane, kuma da ladabi. Sai ka haɗa wani abin guda biyu, ya gane, kuma kar ka ja shi zuwa ga abin da zai ɓata tarbiyyarsa, ya sa masa zulumi da taraddudi a cikin zuciyarsa, ya dinga tunanin wannan abin. Saboda aikin biyu yana da wahala haɗawa, amma dole ne. Malaman tarbiyyar musulunci sun faɗi hanyoyi yadda za a irin wannan abin, kamar a kwatanta da dabbobi, irin yadda zakara da kaza ko tinkiya da rago, ire-iren wannan bayanan dole ne a san yadda za a isar da saƙon yaro ya san menene wannan abubuwan, a kuma sa masa dokoki da sharuɗa wanda zai fahimci cewa wannan abin ga yanda yake, ga tsarinsa. In ka bar shi sakaka, to shi kenan sai tafi sakaka ɗin shi ma. Amma in ka gaya mishi kuma ka sa mishi ka'idoji, karara masa ka'idojin da shari'a ta sa akan wannan abun. Haka dole ne yaro ya fara tasowa balaga ya san meye zina, me shari'a take kallon zina da sunanta, kada tsinta akan titi. Me luwaɗi ya san shi da sunansa. Allah jarraba al'umma da wannan fitintunin. Me ma ɗigo yarinya ta sani. In kai ba za ka iya ba, a sa malami ko malama a islamiyya ko a haɗa lakca ko wani abu, dole a dai fito da wannan abubuwa ɗin. Mu irin wannan tunda mun san gazawan mu, musamman a matsayin mu na iyaye, ba za ka ɗauko ɗanka ka koya masa karatu da yawa irin abubuwan ba. A sai ka samu wani malami ko wata malama wacce take tana wannan abin, sai a bata wani maudu'i irin wannan. Tara yara a bayani, yara a junansu ne, suna kallon juna, suna dariya, suna waye, suna shakiyanci, amma ba yanda za ka yi, dole sai ka faɗa, dole sai ka faɗa. In ba haka ba, abin da za ka samu na sakamakon zai maka muni, zai tayar maka da hankali. Allah ya kiyashe mu. Saka ba a jin kunyar faɗin gaskiya da ba da ilimi na gaskiya in dai lokacinsa ya yi, gabas ta yi, iyaka hikima.
Hikima dole ce a cikin lamarin addini baki ɗaya. Na'am.
قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا محارب بن دثار قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمن كمثل شجرة خضراء لا يسقط ورقها ولا يتحت. فقال القوم: هي شجرة كذا وهي شجرة كذا. فأردت أن أقول هي النخلة وأنا غلام شاب، فاستحييت، فقال: هي النخلة.
Ci gaba.
وعن شعبة قال حدثنا خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن ابن عمر رضي الله عنهما مثله وزاد: فحدثت به عمر فقال: لو كنت قلتها لكان أحب إلي من كذا وكذا.
Na'am. Da hadisi na biyu a wannan babin, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan muna zaune sai annabi ya ce misalin mumini, ma'ana kwatancen mumini, abin da yake mai kama da mumini, kan masali shajaratin khadra, kamar wata bishiya ce koriya, ma'ana ɗanyarta, la yasqutu waraquha wa la yatahat, ganyenta baya faɗuwa, baya faɗuwa, duk kalma ɗaya ce. Kamar a can naggi daɗi goma, ita naggi komai, in ji Fulani, komai nata akwai amfani. Fatar ta a ci, dama nama ba a magana, kofatan ma ana ci, ƙahon ma akwai komai. To ita wannan bishiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ke surna da cewa ganyenta baya faɗuwa kuma baya faɗuwa ƙasa banza, ma'ana komai a jikinta ana morarsa. Faqala qaum, sai mutanen suka shiga cewa, ma'ana annabi kurun haka ya faɗa, yana neman ƙarin bayani a wajensu, kamar kacici kacici annabi ya jefa musu, wace bishiya ce mai kama da mumini, ba wani abu a jikinta da yake faɗuwa ko ya tafi a banza, wace ce wannan? Ya ce bishiyar kaza ce, kamar da yake a ruwaya ta farko farkon Bukhari din cikin Kitabul Ilm. Sai suka dinga tafiya bishiyoyi na ƙauye, kowa ya faɗi, kowa da ƙwarewarsa ya tunanin wata bishiya a can a ƙuryar lokon ƙauyensu wace ba ko ina ma ake samun ta, ce ita ce. Annabi ce ba ita bace, waccan ce ba ita bace, waccan ce ba ita bace ba. Bayan ga abu akan mata sarki a kusa kusa yake a wajensu. Hiya shajaratu kaza, kowa yana faɗa sa. Fa'aratu ana qula hiya nakhla, ni Allah ya sai yasa na fahimci cewa annabi na magana ne akan bishiyar dabino, ganyen dabino haka yake, bishiyar dabinon haka take. Wa ana gulamun shabun, ina ɗan ƙaramin yaro matashi. Fastahayaitu, amma sai na ji kunya. Ya ji kunya ga manya-manyan sahabbai abokan babansa, har da baban nasa ma, amma babu wanda ya gano wannan ilimin. Shi kuma Allah ya jefa masa zuciyarsa, ya san ko menene, sai ya ji nauyi ya ɗaga hannu ya faɗa. Faƙala hiya nakhla, sai Annabi sallallahu ya ce ita ce bishiyar dabino. Fa haddastu bihi Umar, bayan ya kawo isnadi, sai na bawa Umar labari mahaifina. Faƙala, sai ya ce law kunta qulta hala kana ahabba ilayya min kaza wa kaza, ina ma dai ka faɗi wannan abu, da ka faɗa da ya fi alkhairi a gare ka a ce ka samu kaza ko kaza. Saboda haka ana Abdullahi bin Umar shi aka san Ummu Sulaimin. Ummu Sulaimin a can ita sai da ta fasa kwanta, shi Allah baya jin kunyar gaskiya ta faɗa. Shi kuma yana yaro sai ya ji kunya din, sai mahaifinsa yake cewa ina ma dai, shine mahallu shahid. Kaga kenan kunya da kaji ya Abdullahi baka kyauta mun ba, baka daidai ba, kamata ya a harkar karatu ka faɗa, ka samu wata addu'a mai kyau. Majalisi ne na malamai, na mutanen kirki, na shugabannin 'yan adam ma baki ɗaya, annabi ne da sahabbansa babu kamar su. Saka ba a tunanin wani abu mummuna akan wannan. Na'am, wani wajen zaka ji tsoron hasada da sauransu ko wannan akwai ta a wani gurin, amma gurin da ake zuciya ɗaya irin wannan, shi Abdullahi ko abu ne da mishi kunya, yaro bai sanya magana a cikin manya, haka nan mace ba ta son ta magana a cikin maza. To duk wannan kunyar in ana maganar faɗin gaskiya, faɗin ilimi, samun ɗaukaka ta addini, to bai kamata ya zamanto an samu wannan Shu'urin ba. Wallahu a'lam. Na'am.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا مرحوم قال سمعت ثابتا أنه سمع أنس رضي الله عنه يقول: جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم تعرض عليه نفسها فقالت: هل لك حاجة في؟ فقالت ابنته: ما أقل حياءها. فقال: هي خير منك. عرضت على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نفسها.
Thabit al-Bunani rahimahullah yake cewa ya ji Anas yana ba da labari cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana tallan kanta gare shi, ta aridu nafsaha, tana ta'ridu alaihi nafsaha, tana masa tallan kanta matsayin ya aure ta. Kowa ya san hadisin. Tashi ta yi ta ce, ya Rasulullahi, alaka hajatun, kana da buƙata ga irina? Annabi ya kalle ta, ya ƙara kallanta, ya sunkuyar da kansa, shi ma sai ji kunya sallallahu alaihi wasallam. Ana ba da kai irin test ɗinsa ba a lokacin. To amma kuma bai so kuma ya mata gatsali ba, ya ce mata a'a. Sai sunkuyar da kansa ya shiru, ya ɗauke kansa. Har dai wani jarumin namiji ya tashi ya ce, ya Rasulullah, in baka buƙatar ni ka bani ita. Kuma an bashi, shi ne aka bashi ita da Qur'ani ko? Bima ma aka min Qur'an kawai. Ba shi da komai a duniya, ba shi da komai. Kai, wannan mutanen sun rayu rayuwa mai daɗi. Mu kam yanzu wa zai irin wannan abun? Ai sai a tsine maka. Allah jama'a sai tsine maka. Shi kwatar kansa yake, bai ma kwaci kansa ba. Amma dai akwai hanyoyi, akwai amal, rayuwa ake ta mutunci, ba ta jari hujja ba, ta sanin ya kamata. Allah gafarta ma. Saboda haka ta ce, hallaka hajatun fiya, kana da buƙata ta ya Rasulullah? Da ji kunya ba, da ji kunya ba, abin jin kunya ne babba, amma ta hango abin da ya fi wannan kunya muhimmanci a wajen. Gashi nan tarihi yana faɗanta an ce radiyallahu anha, ita ta musamman ce, Allah ƙara da a gare ta. Za ka ji kuma abin da Anas zai faɗa. Fa qalat ibnatuhu, sai yar Anas ta ji Anas yana ba da wani labari, sai take cewa ma aqalla haya'aha wa sau'ata, wata wayar kai co kai co, ba ta da kunya wannan mata, ba ta ji kunya ba ta ba da maza, ta ba da mata irin wannan. Fa qala hiya khairun minki, Anas ya ce ta fi ki alkhairi, ta fi ki kima. Aradat nafsaha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta fa bijar da kanta ne ga manzon Allah, ba fa wani mutum ta nema ba, ba wani karan kadan miya ba, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. So take ta zama wa azwajuhu ummahatul mu'minin. Akwai wanda yafi wannan? To sadaka tana da gaskiya. To duk Allah bai rubuta mata ba, amma dai kansa wannan hoɓɓasan da wannan niyyar da wannan kwaɗayin da ta nuna ya zama mata martaba. Ana faɗin da kuma ta ba da misali, Allah ya kafa shari'a wata sunna daga wajenta cewa ashe mace in ta ga mutumin kirki ta ga cewa tana da buƙata ta zamanto abokiyarsa a rayuwa, ba laifi a gare ta. Tana da kyakkyawan zato da kyakkyawan fata a wannan wajen, ba laifi a gare ta. Amma dai abu ne wanda yake yana buƙatar tarayyusi, yana buƙatar takun ɗaiɗai. Allah ya samu dace. Saboda haka nan mahallu shahidi shi ma a fili yake cewa ta ji kunyar ita Amina sunanta ko Amina sunan ƴar Anas ɗin, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, Aminatu ba Aminatu ba, haka ya ce Aminatu. Ita tana ganin abin kunya ne mace ta ɗaga bakinta, ta buɗe bakinta ta ce tana son wani. Shine Anas ya ce mata wannan kunyar ba daidai ba ce ba, saboda harka ce ta addini, harka ce ta makoma, makoma take nema mai muhimmanci. Saboda bai kamata a zauna a cikin irin wannan yanayin ba. Wannan duk babin ilimi kusan ya kawo misalai, amma babin da irin wannan abubuwan suke suna da yawa, matsaloli da yawa. Mu a ƙasar Hausa ana jin kunyar su, alhali ba abin kunya ba ne ba. Na taɓa faɗa muku ana, na san wata mata da ta yi shekara aƙalla 7 tana da ciwon da ya sa mai gidanta bai iya kwanta da ita ba. Shekara 7, auren saurayi da budurwa. La ita ta faɗa wala shi ya faɗa.
Sai suka shekara dai akalla 3 zuwa 4 ba a san komai ba a kai. Da aka sanin kuma aka ɗan yi wani ɗan motsewa, an ɗauka an ware su matsalar su, aka ƙara watsar da su, sai su ƙara wata shekara 3 hudun a haka. Ba su taɓa kwanciya aure ba shekara 7. A ga muna ai astaghfirullah, ai dabbanci ne, ba kyauta ba. A cikinsu mai lafiya yana iya tafiya je ya ratsa hanya ya yi ɓanna, ko ita ko shi. Waya mai lafiyan a cikinsu, mai uzurin shine dai kada mai uzuri, amma da ba shi uzurin ya zai sai yadda Allah ya da shi. Kuma an cuci addini ma a ce haka addini yake, wannan ba kunya ba ce ba. Za ka iya cewa to ai yarinya ce ko shi mai gidan da, amma ba a yi musu tarbiyya ba ne ba. Society haka ya gadon mana, haka aka tarbiyyanci mutane a cikin irin wannan abin. A ce fulatanci ne wannan, fulako ko kunya ko menene wannan, ai ba daidai ba ne. Sai kuma daga baya kuma bakin ciki da damuwa kuma hankali ya tashi, ya shiga cikin abubuwa. To ire-iren wannan matsalolin yarinya za ta zamanto cikin yanayin da tana cikin tashin hankali sosai a harka ta alaƙata da mai gidanta. Namiji na da sauƙin sha'ani a wannan al'amuran, amma mace ba dole sai an buɗa mata, sai an sa ta akan hanya. In Allah tana da uwa mai hikima ko wata ƙan uwa mai hikima babba, wataƙila a samu a shawo kan abin. Amma in ba haka ba sai ta zauna a ta cutarta, a ta rayuwa wata iri a kaikaice. Ko kuma mutane suna jin kunyar su ɗaga kai, su ɗaga baki a ji suna magana akan wannan abun. Ta faɗa yarinya ta yi reporting, na san wata da kes ta yi reporting, mijinta sai su shekara guda bai kula ta ba. Abinda ma ake tunani irin yan cultism ɗin nan ne, yan ƙungiyoyin asiri ne, wani sihirin ne a haka. To amma ta yi reporting, ta faɗa kuma an share ta, sai alƙawari ake mata, insha Allah, insha Allah za a yi masa magana, za a yi maganin abin, za a shawo kan abin. Haka yara lafiyayyu lafiyayyu son kowa kin wanda ya rasa da ake cewa, da sun fita waje wani zai ɗauke sai tafi da su a banza a wofi. Na ga irin wannan cases ɗin. Saboda haka al'umma tana cikin zalunta kanta, tana zalunta 'ya'yanta irin wannan yanayi. Dole ne ya zamanto akwai hanyoyi da za a iya fitar da irin wannan damuwar. Wannan ba kunya ba ce ba, cuta ce. Shari'a ba ta kira wannan kunya ba, kuma wala a nature ma wannan ba kunya ba ce a bar yabo, cutarwa ce. Ko ka ga wannan da yana da ɗan sauƙi sauƙi, amma ba sauƙi ba ne ba shi ma. Ma'ana ba za a ɗora iyaye laifi ba da yawa. Yaro wani babba ya dinga bibiyarsa yana neman ya ɓata shi, ko ma ya samu ya ɓata shi, ma ba zai iya faɗa ba, ba zai iya faɗa ba. Ko na sama da shi kaɗan, ko wani mai nauyi, ko wani maƙoci, ko wani malaminsa, ko duk ana haka a gurare za ka ci tsantar labari. An daɗe ana irin wannan abun, sai wata rana kuma ka ci in aka kama yaron ya ta kuka ya ce ai dama ga abin da aka, ga abin da aka yi. Iyayen ba su buɗe masa kafa da zai iya faɗin wannan maganar ba. Da ya magana duka za a yi masa, saka ba zai iya ba. Na ga wani program ranar na tsinta kawai, wata tashin Larabawa irin fitsarin na marasa kunya suna magana irin wannan a fili, suka tara mutane ana ta tambaye su. Ɗaya daga cikinsu ta kai shekara 20 da wani abu yanzu, ta ce tun tana da shekara 6 ko 7 wani ya raping ɗinta, ma ba ta iya faɗa ba. Ani haka tarbiyyar mutane haka take, ana ganin wani abun kunya ne ko ba ta iya faɗa ba, sai ta girma ko abin ya zama mata matsala, kuma ba su ɗaya raping ɗin nata ba. Dole ne a ce akwai hanyoyi na tarbiyya, na mutunci, na lallashi, yaro ya zama free da ake cewa feel free, ya ji zuciyarsa zai iya faɗan abu. Ya san kai masoyinsa ne, ya san kai ne makomarsa, kai ne mai share masa hawaye. Amma da muke rayuwa ɗin ne mu da 'ya'yan namu kamar dodanni, kamar dodanni. Iyaye mata nasu wannan nasu matsalar daban, iyaye maza ta matsalar daban, kowa ta ce a gabansa. Tarbiyyar 'ya'yan sai ɗamu take sama sama. Duk irin abubuwan dole ne ya zamanto al'umma ta yi wa kanta gata. Wannan tsinannun Turawa su da Allah ya jarrabe mu da su a duniya, su sun wuce nan wajen tuni, sai dai da ke su ɓannacce a zuciyarsu.
Ɓanna tana da lasisi, tana da komai, tana da authority, komai za ka iya ɓanna ka. Amma dai a tarbiyyar su da suke alaƙa da 'ya'yayensu da suke rubuta altafansu, akwai abubuwa da yawa da za a iya mora a amfana da shi, kuma wanda ba su saba dokokin musulunci ba. Kuma shi ilimi irin wannan, duka ma ilimi ba shi da addini. In dai fact, abin da ake fact, gaskiya, an karanta, an gano abu, an yi bincike, an tabbatar da shi, to kowa ma zai amfani da shi. Muna da shi a cikin musulunci. Annabi sallallahu ya ɗauko abu a Farisa ko a Rum, sai na Umar ya ɗauko abu a Farisa ko a Rum, suna manya manyan suna American su lokacin da Rasha ko China ko Japan. Annabi ya ɗauko abubuwa ya aiki da su a ƙasarsa. To irin abubuwan da suke yi akwai fetsarewa, akwai rashin mutunci, akwai dabbanci da arnanci, amma dai a cikin wannan abubuwan kuma an kalaliba akwai alkhairai da yawa. Malaman tarbiyyar musulunci a jami'o'i na musulunci irin guraren Madina da sauransu sun yi ƙoƙari, sun yi ninkaya a cikin irin wannan littafan, sun samu abin da yake ya dace da shari'ar musulunci, suna kafa masa hujja da Qur'ani da hadisi da atharu salaf. To amma har yanzu ilimin bai yaɗu cikin al'umma ba, har yanzu ilimin yana da karanci. Mutane har da ka ake tafiya harkar tarbiyya, ba wani abu complicated kamar dan adam, amma kuma abin da ake ɗauke masa riƙonsa kai na kashi wajen tarbiyyarsa kamar ɗan adam. Kowane inji, kowane mashin ka siya, kana da me ake ce masa manual, ake cewa manual ɗin zaka karanta. Amma ɗan adam da za a haife shi ne zai jagoranci wannan duka injinan da mashinan, shi ba a karanta manual ɗinsa, ba a karantawa. Tun da za a yi aure ma haka ake shiga auren da ka, kuma a runtuma da ka, dole ne wuya ya karye ko haka ta ake rayuwar. Akwai buƙatar a ɗan gyara irin wannan abubuwa ɗin. Kunya tana da iyaka a cikin addini, kuma tana da manufofi masu kyau. Akwai abin da ake riya cewa kunya ce, amma ba kunya ba ce ba. Allah ya samu dace. Na'am.
باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يسروا ولا تعسروا، وكان يحب التخفيف واليسر على الناس. قال حدثني إسحاق قال حدثنا نضر قال أخبرنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: لما بعث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم معاذ بن جبل قال لهم: يسرا ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا، وتطاوعا. قال أبو موسى: يا رسول الله، إنا بأرض يصنع فيها شراب من العسل ويقال له البتع، وشراب من الشعير يقال له المزر. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل مسكر حرام.
Babin da yake magana akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta. An gama magana kunya kenan. Yanzu ya buɗe sabon babi da yake magana akan tausawa da sauƙaƙawa ga al'umma ko ga juna. Wala tu'assiru, kada ku tsananta. Wa kana yuhibbu at-takhfifa wat-tasarri 'ala an-nas. Ni wajen haka karanta, na cikin ba karanta naka ba. Yuhibbu at-takhfifa
واليسر على الناس.
wal yusra 'ala an-nas, sai mun wat-tasarri 'ala an-nas. Akwai mai irin nawa? Ko na karanta masa haka? Wat-tasarri kai ma aka sa 'ala an-nas. To a cikin sharhin ma haka ya rubuta. Sani ba ruwaya ce ta kun ta littafin ko kuma kuskure ne, sai a tabbatar a duba. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana son sauƙaƙawa, haffafawa, abu saƙil mai nauyi ka ɗauke shi ƙasa-ƙasa da sauƙi ba nauyi. Wata sarri, abu mai tsanani ka ɗauke shi yasir, shi ma dai mai sauƙi, alal nasi akan mutane. Duk abin da ya zo annabi sallallahu yana so ya ga mutane sun samu sauƙi, sun samu rangwame, sun samu afuwa. Bai so ya ga an tsananta wa mutane a cikin wani ƙa'ida ko a cikin wani ra'ayi ko a cikin wata ibada ko makamancin wannan. حدثني إسحاق قال حدثنا النضر قال أخبرنا شعبة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده أبو موسى الأشعري كان الله كرد قريشي قال لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومعاذ بن جبل، lokacin da annabi ya aiki Abu Musa da Mu'az zuwa Yaman, qala lahuma, sai ya ce musu, Yassira wala tu'assira, ku biyan nan ku kula, ku dinga sauƙaƙawa, kada ku dinga tsanantawa. Me za su je su yi? Za su yi karɓi zakka, za su yi alƙalanci, za su kira mutane zuwa ga addinin musulunci. Tafiyar ba ɗaya bace ba, akwai tafiyar da Mu'adh ya je musamman dan da'awa, ko kuma wacce suka tafi da Abu Musa al-Ash'ari saboda irin wannan ayyukan. Suna karɓo zakka, suna alƙalanci, suna jagorantar mutane da a wajen. Kowa sai aka bashi ɓangare guda, kamar lardi, wannan ga lardin ɗinsa, wannan ga lardinsa, amma suna haɗuwa, suna tattaunawa. Sai annabi ce to ku dinga sauƙaƙawa, kada ku dinga tsanantawa wa mutane kenan, da kuma kanku da kanku. Kada ku dinga tsanantawa kanku, kada kuma ku dinga ainihin tsanantawa al'umma. Wa bashira wa la tunaffira, ku dinga yi mutane albishir, kada ku dinga korarsu. Albishir ma'ana ka dinga gaya mutane abin da zai faranta musu rai, ko ai shi ne ce albishirinka, ce goro, ma'ana ga wani labari mai daɗi. To abin da ku gaya mutane, alaƙa da mutane, wa qulu lin nasi husnan, ga magana mai daɗi, kuna gayyata su zuwa ga addinin musulunci da maganganunku da ɗabi'unku da ayyukanku. Wala tunaffira, kada ku zamanto masu kora mutane daga addinin. Kullum ka ɗaura fuska, ka sha kunu, in an yi magana ka daka tsawa, kai zagi, ka kai duka. Kaga wannan ai ba duk wanda ya ganka in ba shi da larura da kai tafiya zai ƙyale ka, ba zai zauna tare da kai ba. Ko irin yadda wasu mutane suke sha'awa, komai daga an kawo, a wannan ai haram ne, daga an kawo ai wannan haram ne, ai ya haramta, wannan ai bid'a ne, wannan shirka ne, in shi din ne a faɗa. Amma lokacin da yawa ba a kaiwa ƙarshen maganar masu yanke hukunci. Kuma masu irin nan, me zaka ce masa, kamar hauka, sentiment ɗinsu su kullum so yake kurin tsanani, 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 tsanani. A cikin abun akwai abin da ke daidai, akwai wanda ba daidai ba, sai ya musu kuɗin goro duka ya kore su. Wataƙila idan an zo an yi tafsili, aka yi abin sala sala, ce to abu kaza ba kyau, abu kaza ba laifi, abu kaza yana da kyau, ya kamata a yi shi. In kai mutane haka sai su ji daɗi. A ashe mu ma cikin ayyukan da muke akwai mai kyau. Amma da ka fara maganar, da ya fara maganar ka ce haram, duka wuta, misali wuta za a tafi, ai shi kenan, sai zan tambaya ka, sai dinga neman mutane masu tafshi tafshi, wataƙila ma har ya kauce mutanen sunna tafi wajen yan bid'a ko da wajen jahilai. Saboda kai malam daga an zo wajen ka kurin kai kora za ka sanda ce da kai kurin za ka raɗa ka tafi. Shi yasa ko amsa tambaya tana da ladabi, tana da hikima. Kyautata zato ga al'umma wani abu ne mai kyau, mai muhimmanci. Ko da akwai ɓanna a cikin mutane, kyauta musu zato. Asalin al'ummar nan fa musulmi ne. Na kishe musuluncin ƙasar nan, kamar mu ƙasar Hausa, musuluncin mu ai daga jin ya kusa shekara 1000. Ya'ani an daɗe rabon mu da dai a ce irin jahiliya, makauniyar jahiliya. Saboda al'adunmu da ayyukanmu da tunaninmu da yawa musulunci ya shiga ciki. Ko da mun sa al'adarmu, mun sa turanci da bature ya zo ya kakaba mana, mun sa jahilcinmu a ciki, amma za ka ga akwai kuma wasu abubuwa aspect na addini a ciki. In ka danganta mu da wani musuluncin bai kai namu daɗewa ba a cikin ƙasashensu, za ka gane haka. To ka gani daga an zo abu kurin ka watsa shi, daga an zo ka watsa shi, ka muna na al'umma zato, mana duk abin da suke ba daidai suke ba, duk abin da malaman suke yi ba daidai suke ba. Amma idan ka bi hankali, za ga abin da kake buƙatar kai da kanka ka ƙarfafe shi. Yana da kyau a ƙarfafe shi. In kun duba abubuwa da suka taso a da'awa ta sunna, za ku ga akwai abubuwa da yau da gobe ake ƙara gyara musu zama. Da an faɗi hukuncin an tafi nesa, daga baya sai aka ɗan rage malejin, aka ƙara sauko da malejin. Akwai abubuwa irin wanda aka tsinta a ciki. To ba na abu ne ba lokacin da mutum ya fito da hamasa ko ta samartaka ko ta ɗan gajeren ilimi ko ta al'umma tana cikin halaka, sai zaman to komai kalan da yake fara masa cewa abin nan haramun ne, sai an yi dogon zango kafin ya gano abin da yake zai iya halattawa. To kuskure ne wannan. Shi yasa an Allah jarraba al'umma da ƙananan malamai 'ya'yan shehu To gaskiya suna cikin jarabawa. In Allah ya haramta muku malamai rabbaniyun rasikhun, to an shiga cikin bala'i. Tunda ya ɗan yi ɗan kankani ya zama malami shine mai fatawa. Komai naku matsalar ku shi za ku kawo wa, da matsalar cikin gida da ta wajen gida, da ta siyasa da ta zamantakewa, da ta ilimi da ta jahilci, da ta kasuwa da ta komai, shine ba su da wani sai shi. In ba mai dogon tunani ba ne ba Allah ya shirye shi, zai ta kwaba, zai ta kwaba, saboda sai ce ai shi shine addinin. Ya ba ku wata matsala ta ba wata matsala ta rayuwa face addini yana ta cewa akai. To shi ya ɗauka shi shine addinin, shine authority, komai sai ya ba da amsa. Ba haka ba shari'a ta ce ba, ba ka shari'a ta ce ba. Kowa akwai iliminsa, akwai iyakarsa, akwai gejinsa, akwai malamin fikihu, fikihun ma hawa hawa ne. Akwai fikihun sallah da ibada, akwai fikihun zakka, akwai fikihun cinikayya, akwai fikihun riba. Yanzu irin fita wanda Dr. Bashir zai misali harkokin riba da sauransu, Malam Abdulwahab zai maka harkar zamantakewa, aure da sauransu. Ire-iren wannan malaman da suke malaman fikihu ne rayuwarsu. Yau wani yaro ɗan kankani sai ya taso maka ɗan shekara 10 a cikin karatu, ya ma yi ƙoƙari, ya shekara 10 yana karatu, ƙasa da haka ma ba za su ba da fatawa, shi ma ka zai ba da fatawa. Wallahi haka muke fama da kanmu da ƴan uwanmu a wannan harkar. To shine sai ga ana kora mutane, ana kora mutane daga addinin Allah jalla wa ala. Shine annabi ke gaya musu, ku dinga albishara, kar ku kori mutane daga addinin Allah. Duk abin da zai kori mutane daga addinin Allah ya shiga cikin wannan abu. La tunaffir nas an din. Ko mutane suna cikin kuskure, suna cikin badakala, to yadda za a gaya musu magana din, da yadda za a tareraye su, da yadda za a gaya musu hukuncin, akwai yadda za ka jawo su, akwai kuma za ka kore su. Wata tawa'a, in ji manzo Allah sallama ce ku zama masu biyayya ga juna, masu biyayya ga juna. Ma'ana in dan uwanka ya ce abu kaza ya kamata a yi, ka ce a'a bai kamata ba, ya ce a'a kaza din, to in dai ba haram ba ne ba, a tafi a haka, a bi shi a haka. Shine tatawa, ayyuka juna biyayya. Nan ba a zancen ga shugaba ya ba da umarni ai a'a, ƴan uwa ne kanku ɗaya, kowa da aikin da aka bashi. Amma in kuka haɗu kuka shawara, to ku yi wa juna ku biyayya, kada kowa ya nunkufurci ya nan wannan yana bai kamata ba. Saboda zamantakewa ta gaji wato ana morar juna, shine kowa ya zamanto yana iya risinawa ga buƙatar ɗan uwansa. Amma zamanto kai kullun kai ne aluja, kullun kai ne a sama, baka saukowa, haka ba zai iya rayuwa da kai. A san aluja ko? A rubutun allo shi a sama ake yin sa, kullun a sama yake. To akwai mutane da suke su aluja ne, kullun aka yana tarayya da mutane su ne a sama, ra'ayinsu shi za a bi. To idan ana haka ba za a samu ainihin tafiya yadda ya kamata ba. Haka na su nake gaya musu, saboda su biyu ne suke jagoranci, suke tafiya, kowa akwai aikin da aka bashi, to amma sai da taimakawa juna da biyayya da tausasawa ga juna. In ko kowa ya ce zai hau kan san zuciyarsa ya abin da yake so, to babu sauran zamantakewa ta yi daɗi tsakankanin. Saboda maza Allah sallama ya ba su ka'idoji na zamantakewa, na jagoranci. Yassira wala tu'assira, ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Wannan ya haɗa da duk wani wanda zai jagoranci kansa, ya jagoranci al'umma. Annabi sallallahu ya kasance, gashi nan ma za a faɗa, ba abin da za a bijiro masa da shi guda biyu face ya zaɓi mai sauƙi, in dai ba haram ba ne ba, in dai ba saɓo ba ne ba, to shi annabi wajen sauƙin ne yake so. Saboda haka sauƙi a magana, sauƙi a aiki, ka ɗauki aiki mai sauƙi inda za a samu lada a cikinsa. Na'am, idan aiki mai wahalan ma'anarsa za ka samu lada ƙari, to wannan ba na ake nufi. Kamar misali a ce wani ya ce shi ibadar azumi tana masa wahala, shi ba zai dinga azumin nafila ba. To wannan ai rauni ne, ba wannan ba ne ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wanda bi kowa sauƙin ai yana ibada azumin koyaushe sallallahu alaihi wasallam. Amma dai duk abin da yake an bujiro da shi akwai hanya mai sauƙi, akwai hanya mai wahala, To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a irin wannan maganganun nasa cewa a ɗauki mai sauƙi, kar a tsanantawa kai, kar kuma a tsanantawa al'umma a cikinsu. Sannan aiki da zai jawo mutane kusa ba ne zai kori mutane ba. Sannan biyayya a juna. Akwai abin da Hausa suke cewa wai zaman ba 'yan marina ba. 'Yan marina shine wannan yana wannan nan ko kowa yana cin gashin kansa. To shi ma yana faɗuwa nan wajen, babu mutawa a haka. Amma kuma akwai kuma zaman da ake cewa zaman kamar 'ya'yan dinya. 'Ya'yan dinya mai ake cewa karashin babba da hula, yaro da hula ko? Ai dinya haka take. Dinya kowace akwai hula a kanta ko? Mun san dai dinya wannan bakar za ga akwai huluna akan karama tana da hula, ba tana da hula. To idan aka zauna haka, ma'ana kowa sarki ne. Kowa yana jin cewa shi sarki ne, ni zan ba da umarni a bi. To kaga wannan shine an karya wato ainihin tsari na zamantakewa, babu tausasawa a ciki, ba mutunci a ciki. Dole ne idan ka ja yau, kai ma gobe ka bi, wata rana in ka bi, wata rana ka ja. Dan Allah mu taimaka kama da wannan alkhairin, za ka samu jin daɗin rayuwarka kware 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 a cikin mutane. In abu ya zamanto kuskure ne, ka tsaya akan daidai, shine daidai. Amma abin da yake qabil lil ijtihad, ni zan iya yin daidai, kai ma za ka iya yin daidai, zan iya kuskure, kai ma za ka iya kuskure a ciki. To me tsanantawa a ciki? A gwada naka. In aka gwada, ƙarshen al'amari za a ji jiki, ma'ana za a gaya wa ya zaƙinta. In nakan nan daidai ne, za a mora, za a ji daɗi. In kuskure ne, to za a jiki. Haka daga nan ka gane matsayinka, ka gane matsayin tunaninka, sai a rage maka biyayyar. Nan gaba kai ma sai ka saki kuma. Sai na Umar alaƙar da a gare shi, lokacin da suka yi hijira, shi da abokinsa Ayyash, yake bin Abi Rabi'a sunansa. Shi Ayyash din dan uwan Abu Jahal ne, uwarsu ɗaya ba ubansu ɗaya ba. Sai sa Abu Jahal suka biyo su Madina, suka biyo su Madina, suka lallabe shi, suka ce mahaifiyar tana can ta rikice, ta ƙi ci ta ƙi sha, dole sai ya koma. Sai na Umar ce ƙarya suke maka, kar ka yadda, ƙarya suke maka, kar ka yadda da su. In ta ji yunwa za ta ci abinci ne, in ta ji rana, dan ce ta tsaya a rana ba za ta shiga inuwa ba, in ta ji zafin rana za ta koma inuwa ne, ka ƙyale ta kawai. Ayyash sai ya karaya, sai ya karaya, sai ce wa Umar, ka ƙyale ni in bi su, ai zan yi duk matakan da zan ɗauka, zan ɗauki matakai in Allah da ba wani matsala. To mutawara, sai na Umar sai ya bi shi, sai kyautata masa aiki, sai ce to tunda dai ka ce za ka bi su, ba zan ce na yi bara'a da kai ba, na baranta da gare ka ba, ga raƙumina, raƙumina ya fi naka gudu, ka ɗauki nawa, kar ka yadda ka sauka daga kan raƙumin nan, kuma ga takobi mai kaifi ka riƙe ta, in ka ji kaya kaya duk wanda ka sara a jiki ba zai tashi ba, kuma ka zauna akan raƙumin nan, kar ka sauka a kansa. Haka ai ya taimaka mishi, ya ja ya ja ya ja, sai ya saka mishi, kuma da saka mishi ma har ma ya ƙara masa da wata shawara da taimakawa. Suka tafi, sun bi shi wayo, suka yi mishi wayo, suka saukar da shi da kan raƙumin, suka ƙwace takobin, suka ɗaɗɗaure shi, suka shiga da shi cikin garin Maka, suna cewa ha za su fi huna, mu ga wawan mu, ga da muka yi wawan mu, kuma ku je kowa je ɗauko wawansa daga Madina. A suna gaya mutanen garin Maka cewa to su fa sun ci nasara. Bawan Allah na ga cikin jarabawa lokaci mai tsawo, amma duk da haka lokacin da Allah ya saukar da qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sai na Umar sai ya ce shi sai ji kamar aka sa Ayyash take, sai ya rubuta takarda, sai ya rubuta ayar, ya ɗauki yan sako ya ce da Allah akai wa sa Ayyash, su biyu ne, na manta sunan ɗaya, su ma shi ma wancan din shi ma an mai da shi ainihin Madina. Sai na Umar shine su uku suka hijira, biyu suka koma, ɗaya shi sai na Umar da Allah ya taimake shi bai koma ba, kuma aka mai da su ɗaya da cikin sai ya ridda, ɗaya kuma ana ta gallaza masa azaba, ana ta gana masa azaba. To amma ana ganin dai sun yi sakaci ne, shi sa wannan bala'in ya hau kansu. Sai da Allah saukar da wannan ayar, sai ya zamanto ana ganin kamar su ne wanda Allah yake nufi, kada su fitar da rai, su tuba, su yi ƙoƙarin su dawo. Aka tura musu kuma Allah take musu sun dawo din, su biyun sun ci gaba da addini kamar da ya kamata. Mahallu shahidi a nan wajen, wannan mutawa'a alkhairin da Sayyidina Umar ya masa, ya ja ya ja ya ja ya Masa to je ka, amma gashi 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 gashi. Ba kowa yake iya haka ba. In kuka tattauna da abokinka sai ka zumburi baki kurin, sai ka rabu da shi, ka watsar da shi. Wani ma shi kenan an rabu kenan. To ita mutawa ba haka take ba, ko da an saba akan ra'ayin, to amma a yi mutawa'a, a ci gaba da taimakawa juna da biyayya wa juna. Wannan nukutar, wannan point da aka samu matsalar, a aje ta ita ba komai, amma B da C da wannan a ci gaba da ainihin mu'amala in dai ba saba wa Allah akai ba. Wannan shine abin da wannan kalmar ta tatawa'a take nufi. Qala Abu Musa rasulullah, sai Abu Musa ce ya manzon Allah, inna bi ardin yusna'u fiha sharabun min al-asali, asali ba asli ba, yuqalu lahu al-bit'u. Akwai mu a ƙasar da muke a Yaman din akwai wani abin sha da ake sa daga zuma, sunansa albitu, kamar ka ce wani tsimi ne da ake da zuma. Wa sharabun min ash-sha'ir yuqalu lahu al-mizru, akwai kuma da ake ce masa al-mizru, shi kuma daga sha'ir kamar alkama kenan ake yin sa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce ka'idar kullu muskirin haram, duk abin da yake sa maye haram ne. Ban san albitu ba, ban san almizru ba, in ji manzo Allah sallama, amma dai in suna sa maye sun zama haram, in suna sa maye sun zama haram. Shi ma hadisi na biyu ka karanta shi? Ba karanta shi ba? To shi kenan, lokaci yayi. Dukkanin hadisan da suka zo a babun suna kwalitarwa ne akan sauƙaƙawa da kuma rashin tsanantawa, kuma da abin da shi Imam Bukhari ya faɗi, manzo sallama da kansa a aikace koyaushe yana so ya ga ya sauƙaƙa al'umma, al'umma suna cikin sauƙi, suna cikin rangwame. Allah mu maka sauƙaƙa mana da rahamarka, abin da ya mana tsanani na rayuwarmu Allah Ubangiji ya ragonta mana, Allah ya kawo mana ɗauki da rahamarsa. Wannan kwa dai Allah ya maladan su kusuru, Allah Ubangiji ya gafarta mana, nafi mana. Muna da mara lafiya haka muna buƙatar taimaka mana da addu'a. Allah Ubangiji ya ba da lafiya, Allah Ubangiji ya yi musu, Allah Ubangiji ya kawo ɗauki da saka fara ne a gare mu. Dukkanin marasa lafiyar mu da buƙatun mu Allah Ubangiji ya biya mana. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.